Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
A masarautar bata Ɗan Sadau. Cikin ikon Allah da amana da ke tsakanin mahaifina da mutanen Ɗan Sadau, ba a taɓa wannan lokaci ba da za a ce an yi siyasa ba su mara mashi baya ba. To kuma sun tabbatar mahaifina cewa mun san kana APC, amma za mu mara ma Aliyu baya saboda kyakkyawan halayyar shi da kuma kyakkyawan manufofi, kuma namu ne, kuma bai guje mu yana tare da mu, don haka za mu mara mashi baya. Na yi ƙoƙari in kwatanta wa mutanen PDP cewa to ga wannan abin, idan ai wannan haɗakar ku za ku samu wannan alfanu, kuma wannan alliance ɗin ko haɗaka da za mu yi, babu sharaɗi da nake so a bani na cewa in an ci a bani kwamishina ko wani abu. Kyakkyawan zato ne muke yi da cewa duk lalabe ake yi, da cewa idan Allah ya ba su ko ya ba mu kowane ne, muna kyau zaton cewa za a yi abin kirki. Ƙarshe, abu na ƙarshe da wata cikin jam'iyyar PDP ta faɗa min, ta ce kai ka je, da kai da babu kai za mu ci zaɓe. Daga wannan lokacin na rufe ƙofa ta haɗaka tsakanin da PDP. Na ce to shikenan, zan je in yi zaɓe na, ban da ra'ayin in bi kowa. To tsakani da Allah, kamar na faɗa muku, mai girma gwamna ya aiko ya tuntuɓa ya ba mahaifina magana, mahaifina ce ba zai sa baki a cikin wannan abun ba. Amma sunna ne idan mutum yana mutunta mahaifinka, yana daraja shi, yana ganin girman shi, to wajibi ne kai ma ka mutunta shi, ka daraja shi. A wannan roƙo da mai girma ya kusan tsawon wata 2 yana bi na cewa in mara mashi baya, an turo wani dattijo a cikin wannan jiha mai mukami cewa ana neman wannan alfarma, kuma har gida aka zo aka same ni. Ya girme ni a shekaru, ya riƙe babbar kujera Abuja, ya yi minista, ya yi menene, amma aka zo har gida aka roƙe ni. Na ce baba, ban iya ce maka a'a, amma na yadda, amma muna da ƙorafe ƙorafai. Ya ce ƙorafe ƙorafen ka bar su, in mun je gaban gwamna ka faɗe su. Kuma jiya cikin dare an ɗauke ni mun je gaban gwamna. Dama idan ban gamsu ba, to tsakanin da Allah niyya ta ba zai haɗa kan nan ba. Kuma muka je ya faɗa mana, ya ce kuskure, an yi kuskure, amma in Allah da za a gyara. Wannan haɗin kan da muke yi shi muke ƙoƙarin idan Allah ƙaddara an haɗa kai kamar da kuka gani, in aka dawo karo na biyu za a sauya. In ka lura ga 2019 da na hau, su wane ne kusa da ni waɗanda za su iya ba da shawara da wasu abubuwa? Yanzu na samu ƙarin masu ba da shawara. Yana daga cikin abin da ya jawo ra'ayina na ce to babu damuwa, in Allah ya yarda, tun da ka yi alƙawari, to za mu mara maka bayan mu haɗaka. Da izinin Allah, inda muka san muna da ƙarfi, to za mu yi aiki tukuru da mutanenmu, masoyanmu, waɗanda suka yi alƙawarin za su zaɓe mu. Muna kira gare su tun daga polling unit, ward level, ko ina dai inda muke da magoya baya. To in suna son mu ko muna roƙon alfarma wurinsu, don Allah a zaɓi gwamna Matawalle da sauran 'yan jam'iyyar APC. Muna neman wannan alfarma wurin ku saboda muna kyautata zato in Allah da idan an dawo karo na biyu, tun da an alƙawari za a gyara, to sai mu yi haƙuri mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya sa gwamna Matawalle ya dawo karo na biyu. Idan ya dawo, Allah ya shiga cikin al'amuran shi, inda muke ganin matsaloli Allah ya shiga ciki ya gyara mana su. Dan kamar da kullum nake faɗi, gyara ba mutum ke gyara ba, Allah ke gyara. Sai Allah ya baka iko ko izini. Kamar yadda kullum nake faɗi, mu ma mu gyara zukatanmu, mu gyara alaƙarmu da al'umma da iyaye da maƙota, to in Allah da za mu ga sauyi a cikin abin nan. So a wannan ne kuma mai girma gwamnati daga cikin abin da ya yi magana, ya ce duka 'yan ruhunmu, kira ga su 'yan ruhuwa masu tsaron ruhuna, duka duk tsari da ake yi na jam'iyyar APC yanzu sun samu ciki. Duk abin da za a yi na tsari daga polling unit muna cikin wannan tsari. Kuma in Allah ya muna kyau zato da izinin Allah za mu samu nasara a cikin wannan abun. Kuma wannan haɗaka da muka yi, na yi abin da ake cewa unconditional alliance, ba tare da sharaɗi ba ko ƙa'ida, kamar yadda farko na miƙa ma PDP. Ban roƙi gwamna cewa a biya ni abin da kashe ba. Ban roƙi gwamna cewa idan ka dawo karo na biyu ka bani kwamishina ko kuma wani muƙami don in rage hasahi na abin da kashe. Ni fata na shine jihar Zamfara ta gyaru. Idan mai girma gwamna Allah ya kaddara ya dawo karo na biyu, which muna fata, idan ya ɗauki kwamishina ya bani, to alhamdulillah kalas. In na ji abu ne wanda ba zai ban iyawa, muna da matasa da na san cewa sun fi ni.
To za mu ɗauki wannan slot ɗin mu ba su da izinin Allah da sauran mukamai. Amma babu wani condition na sai ai kaza sai ai kaza. Muna yin wannan abun ne tsakaninmu da Allah, kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan haɗaka ta zama alkhairi gare mu da kuma mutanen jihar Zamfara baki ɗaya. Eh, shi yasa a rayuwa abin da na tarbiyyantu da ita, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Duk abin da za ka bari, ka bari don Allah. Kamar da wancan karon muka hira da ku, zuwansu babu wani da ya sanar da ni cewa gashi za a tafi. Kuma sun yi riga malam masallaci, da sun yi haƙuri niyya ta kamar da faɗa muku in bi PDP. Amma zuwan da suka yi, kamar yadda matsalolin na faɗa muku, babu mutuntawa daga wurin jam'iyyar PDP a gare su. Yanzu haka wasu su da yawansu jiya sun dawo mana cikin tahiyar nan ta APC. Kuma sun ce za su yi su ma hira a gidan talabijin cewa a mara ma gwamna Matawalle baya. Na ce to dama ni ban zalunce ku ba, ko ban so tafiyar ku ba. Yanzu sun dawo, wasu sun dawo, amma akwai waɗanda suna ganin ba su iya amai su lashi. Sun tsaya haka a cikin PDP ba don daɗi ba. Sun ce ko zaɓe ba su zuwa. To yana daga cikin abubuwan da muka hango dalilin da ya samu bin PDP. So gaskiya mafi yawancin sun dawo, da ciyamoma na fati sun dawo, da wasu 'yan majalisu dama dukansu babu wanda ya bi su. 'Yan majalisu guda 18 damu cikin 22 sun ce to su sun aje takararsu. Mutum guda huɗu ne suka ce su za su ga takara. Kuma which su za mu goyon bayan su. Wannan abun ba mu yi shi kai tsaye ba don ra'ayinmu. Abun mamaki, tun kafin in ce zan alliance, sama da sati 3 bayan an gama zaɓen shugaban ƙasa. Ga sunan su waɗanda muke tare su matasan su suka kira suka ce ayi alliance, ayi haɗaka. Na ce to da wa za mu yi haɗaka? Ina ga cikin mutum 30 da wani abu bai fi mutum biyu ko uku suka ce a PDP ba. Sauran da suka ce a APC. To duk abin da za ka yi sai ka duba ka gani me magoya bayan ka suke so a yi. Wannan abin ban yi shi don ra'ayina na kaina ba. Ra'ayin su magoya baya ne. Kuma muna da structure wadda yake yanzu muna furta tun cikin dare abun ya kai har tun daga jiha, local government, world level, ya kai polling unit, ko ina ta ansa cewa za mu haɗaka da APC. Kuma sun yi maraba, sun yi murna da ya haka. Sun ce lalle wannan ra'ayinsu ne, dama mun zana su tun kafin wannan lokacin.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.